Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsakiya cikin shirin wasu lokuta domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda yau kasancewar shekarar 2023 ta kawo ƙarshe, yau 29 ga watan Disamba 2023, wanda kuma wannan shiri namu a yau shine na ƙarshe a wannan shekara. Shirin Mahangar Unity zai yi waiwaye ne game da batutuwan da suka faru a shekarar, kama daga tun daga farkon shekarar har zuwa halin da muke ciki a yanzu. Manya-manyan batutuwa da suka faru a ƙasa sun kama daga batun wato canjin kuɗi da aka shiga yanayi na rashin wato tsabar kuɗi a hannu, batun zaɓe da aka gabatar, batutuwa na rikita-rikita, cire tallafin man fetur, shari'o'in zaɓe da ma dai halin da ake ciki yanzu a ƙasar, musamman mu a nan jihar Plateau, za mu ce wato yanayin da muka tsinci kanmu a cikin wannan wata na ƙarshe na hare-hare da ke afkuwa a cikin wato jihar. Yau shirin namu ya sami bakuncin masani ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato wakilin jaridar Blueprint, Comrade Tanko Shitu. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na yau.
Malama Hadiza, barkanmu da warhaka, mai kallo barkanmu da wannan lokaci.
To Comrade Tanko, gashi shekarar 2023 ta zo ƙarshe, don da yau muna irga sauran kwanaki ne zuwa ranar Litinin za mu ce mun shiga 2024. Batutuwa da dama sun faru a shekarar nan ta 2023 daga farkonta zuwa yanzu da muke ciki. Kamar yadda na faɗa, za mu yi waiwaye ne. Da farko za mu fara da ma batun me da menene, kamar yadda na fara taɓowa manya-manyan batutuwan da suka faru a Najeriya.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Muna mishi godiya mai yawa da ba za mu iya gabatar da ita ba, domin ya mana komai a cikin rayuwa. Kuma daga bayan shi wasu an fara wannan shekara da farko da su, wasu sun zo tsakiya ba su kawo yanzu ba, wasu sun zo kusan yanzu ba su ƙaraso yau ba. Mu kuma gashi yau mun zo yau, ba mu san za mu kai gobe ko a ƙarƙar shekarar da mu ba. To ala kulli halin dai kuma me je dawo dai muna godiya sosai. Gaskiya ne abubuwa da yawa sun faru daga watan 1 na shekarar nan ta 2023 zuwa wannan lokaci yau 29 ga wata, wanda in Allah da kamar da kika sani, in Allah da muna da rai da lafiya, ranar Litinin za mu iya cewa mun shiga sabuwar shekara in Allah ya sa mun kai da rai ganin wannan lokaci. To gaskiya ne shekarar ta shigo, na farko abubuwa da yawa sun auku, amma da kika ce za mu ɗan tsokaci ne akan a gurguje wasu manya-manyan abubuwa da suka afku a cikin ƙasa. Alal misali, kamar maganar da kika kawo na canja yanayin kuɗi da kuma riƙe su da gwamnati ta yi, wanda abu ne da gaskiya ya zo wa 'yan ƙasa tun ana ganin kamar wasa ne, aka zo kuma ya tabbata da gaske. Kuma 'yan Najeriya, ko ma waye a ɗan Najeriya, ba talaka ba, ba mai kuɗin ba, ba na gwamnatin ba ma, kowa ya ji a jikin shi, domin kuɗaɗe sun yi ƙaranci a hannun al'umma. Wani gurin ma za ki ga ana siyan kuɗaɗe, kuɗin ne da kuɗi kuma maimakon a yi canji don ki samu. To kin ga ƙunci ne aka shiga mai nauyi da 'yan Najeriya zan iya cewa watakila ko ba a shirya mishi ba.
Tunda ba a taɓa ganin yanayin
Ba a taɓa ganin yanayin haka ba. Duk da dai za mu ce gwamnati ta yi ta maganganu tsawon lokaci, amma kin san yanayin mu 'yan Najeriya, tun daga manyan mu har kan ƙananan mu duka, wani lokacin an ce ga gwamnati abin da ta ce ku shirya kaza, lokaci kaza za a yi kaza, to yawancin mu sai mu ɗauka a yi tsarin gwamnati za a zo dole za a
Kuma comrade, ai ba a taɓa wato fuskantar yanayin ba. Yanzu idan yanzu ne da aka taɓa fuskanta sai aka ce za a yi, to za ka ga za a iya gudanar da abin yadda ya kamata.
Matsalan ma shine muna da irin wannan wato tunanin cewa ko da an taɓa yi ɗin, in aka ce za a yi fa ga lokaci, sai ka ji ana cewa ai rabu da gwamnati za ta ƙara lokaci.
Za a ƙara.
Duk abubuwa da yawa da sun faru a Najeriya akan yi haka.
Ba mu cika ɗaukan abu da
Ba mu cika ɗaukan abu da muhimmanci ba, ba wai ga talakan ƙasa ba, musamman da su kanta ita kanta gwamnatin. Domin wani lokaci za ki ga in ba ta san abu ta tsara shi da kyau ba, to kada ma ta fara yi irin wannan. Kamar misali canjin kuɗin nan, shi mai girma tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, duk da yawanci iri mu mun san ɗaya daga cikin hikimarsa na yin wannan abu shine yana so ya daƙile amfani da kuɗin wajen gabatar da zaɓuɓɓuka da aka yi a watan 3 na wannan shekara, watan 2 zuwa watan 3, da ya samar mana da sababbin gwamnoni da sababbin 'yan majalisar dokoki na jiha da na tarayya.
Da shi kanshi shugaban ƙasan da muke tare da shi a yanzu. In baki manta ba, ya sha maganan cewa zaɓe da aka yi na 2019, musamman masu zuwa daga wasu ƙasashen duniya su sa ido akan harkokin zaɓe, sai suka ce zaɓen 2029 Da 2019 ya zo musu da wato abu mai kyau, domin sun ce a wannan lokaci Najeriya tunda take bata taɓa yin zaɓe mai tsafta da a gurinsu ya kyau ya karɓu ba kamar wannan shekara ta 2019 ba.
Da 19. Kamar na
Sai dai sai suka ce kai co, ai an bari an yi amfani da kuɗaɗe an sayi ra'ayin talakawa, wannan ne kaɗai za su iya cewa babban cikas Aka samu a cikin zaɓen.
da aka samu.
To a kan wannan kusan mai girma shugaban ƙasa ya fara gina tunanin shi, to ya za a yi duk da zan tafi, to zaɓen da za a ce an yi na biyu a ƙarƙashin shugabanci na ya samu inganci, tunda a tunanin mai girma shugaban ƙasa kullum abin da yake faɗa da mai yawo magana da yawun shi a lokacin, Garba Shehu, shine wa'annan Turawa ko wa'annan ƙungiyoyi na Afirka da na Turai da suke sa ido akan zaɓuɓɓukan mu, kullum in shugaban ƙasa ya karanta rahoto sai ce ya za a yi mu inganta zaɓe akan kurakuran da aka yi a baya kar a maimaita. Sai su ce to ayi maganin amfani da kuɗi a sai ra'ayin talakan nan shine babban cikas da aka gani. To saboda haka in aka ce an riƙe wa'annan kuɗi, to za a samu gagarumar nasara, ba za a sayi ra'ayin talaka ba, zai fito ne wanda yake so ya zaɓe ba don kuɗin da za a bashi ba. Dan ni da ke za mu yarda cewa da mai kallo ma cewa a zaɓuɓɓuka da yawa a baya, duk da a yanzu ma ba a rasa yin ba, amma dai bai kai na bayan ba, za ki ga mutum ya sa ganye ma a jikin shi ya fito kan akwatin, kusa da akwatin zaɓe, bi ma'ana na siyarwa ne, ki sayi ra'ayin shi, wani 1,000 ne, wani 500, wani ma taliya ce ta 150 ko 200 ko 300.
To amma comrade, mutane na ganin
Za a bashi jefa ƙuri'a. To wannan ya ba da gudunmawa da farko da mai yadda cewa shugaban ƙasa sai ya yi tunanin shi da tsohon gwamnan babban banki me ya kamata a yi. Na biyu, akwai maganan wato yin garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa. Ana tunanin idan aka daƙile ba kuɗaɗen nan da yawa a hannun mutane, to ana tunanin su kansu za su rage ma yin wannan ta'annati, wanda kuma ni da ke mun tabbatar da cewa eh, an samu sauƙi yanayin rashin kuɗin a lokacin. Misali, mun ga yadda 'yan Boko Haram suka dinga fitowa da tsofaffin kuɗaɗe na wannan lokacin da ake tunanin za a daina karɓa, suka dinga tara mutane a jihar Borno suna raba kuɗi.
Suna raba.
Ƙaramin kuɗi da na karanta labarukan da suka fito, ƙaramin kuɗi da suka ba kowane mutum ɗaya da ya iya samu suka same shi da shi shine ₦100,000. A dunkule sai su bashi su ce gashi, in ka je ka canja an oho, in ba su karɓa ba kuma ya mutu shikenan dai. Aka ɗauki kusan sati ko biyu ne suna yin wannan abubuwa, kuma aka samu sauƙin wannan. Amma dai 'yan Najeriya, kamar da na faɗa, ba mu same shi da sauƙi ba, domin kasuwanci ya durƙushe, domin ba kuɗaɗen da za a iya siye da sayarwa, musamman ba mutanenmu 'yan uwanmu da suke ɗan siya da sayarwa a ƙauyuka ba, har a cikin biranen, amma musamman musamman masu ƙananan jari, masu ƙananan masana'antu a cikin ƙauyuka, da wani ma bayi da asusun banki, wani ma yana da asusun bankin bai san yadda za a yi a wannan harka ta abin da kuke kira cashless ɗin ba.
Irin masu ƙananan jari.
Mun san ci gaba ne na duniya da ake ta yi da sauransu. Kamar ni yanzu na ji daɗin wannan maganan cashless ɗin, ba kasafai za ki ga na je cinikin 3,000 ina cewa sai na cire cash.
Tunda yanzu an riga ma an ɗan saba kawai ana yi.
In ki an ɗan saba, ina zuwa zan tambaye ki, kina wani ma ki ga ya ɗauko injin ɗin nan amma duka za ki gani.
Shaguna ma duk ƙananan ko na unguwanni za ka ga akwai.
Masha Allah. To amma dai musamman kamar da na faɗa, birane an sha wahala, amma musamman 'yan uwanmu da suke cikin ƙauyuka, jarin ba yawa, ko da ma misali wani yana da asusun banki, to amma bai san ma ya za a iya tura wannan kuɗi daga banki zuwa banki ta wayar shi ba. In ma kuma zai iya, sai aka samu matsalar da cewa babu abin da kuke kira wato network, yanayi na ita wannan na'ura ta da ake amfani da ita ta yanar gizo da za ki ce an sa kuɗi, an sa data a tafi wurin. Wani lokaci har yanzu za ki ga akwai ƙauyukan da samun yadda za a yi wayar ma ta tafi sai an hau wani guri a nema a ce an samu yadda za a yi za a buga POS ɗin.
Ba ina ga amfani da shi wannan wato POS.
To balle ma maganar da za a yi amfani da POS. To gaskiya wannan abu ne mai girma da 'yan Najeriya ba za su manta da shi ba. An shiga cikin matsi, duk da an ga amfaninsa kamar da na faɗa, amma dai kuma matsin shi ya fi kusan amfanin yawa. A gaskiya 'yan Najeriya sun shiga wani abu da za a taɓa manta da shi ba.
Na'am. Comrade, kasancewar wasu da dama suna ganin cewa lokacin zaɓe, duk da dai za mu zo mu tattauna batun zaɓe, amma wasu na ganin cewa duk da haka an yi amfani da kayan masarufi wajen siyan ƙuri'u. A gefe guda kuma akwai masu ƙananan jari Wanda watakila wani abin da yake siyarwa ba abu ne na wajibi ba. Misali masu sai da kayayyakin kwalliya, su takalma, su me, a lokacin da ba kuɗin nan ana neman ɗan cash ɗin da za a ci abinci ne. To sai kasance wasu suna korafin duk jarin su ya karye, wani in ya fita rumfarsa ya ɗan yi cinikin 1,000, 2,000, bai wuce abin da ya ci abinci ba. Shin za mu iya cewa wannan batu na wato sauyin kuɗi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuma duk da haka dai an sami wasu tangarɗa?
Ya, an samu tangarɗa, shi sa na ce ai tun daga ita kanta gwamnatin har ƙasa, maganar gaskiya shine an sha wahala. Na tabbata ita kanta gwamnati ba ta yi tsammanin abin zai zo mata haka yadda ya zo ba. Domin na farko za ki gane cewa su kansu wa'annan sababbin kuɗaɗe, duk da manufar mai girma shugaban ƙasa lokacin, ko za a sake kuɗaɗen su yawa a hannun mutane, to sai bayan zaɓe, tunda hadafin shi a lokacin da gwamnatin shi shine kada a sake kuɗin nan maƙudan biliyoyi su yawa a hannun mutane, musamman manya-manyan 'yan siyasa su ɗauka su shiga anguwanni su sai ƙuri'u a kai tsaye. Domin talaka da yake cewa ya sa ganye a bashi kuɗi, idan ya zo ko da zai ce ki tura mishi, to shi ba buƙatar sa lokacin in kin tura mar kuɗin ya zai iya cire ma.
Kuma a lokacin ma sai zamana ma ba mu ma da ƙarfin wato technology.
Babu kimiyyar sosai.
Da kimiyyar, don haka tura kuɗin ma sai ya zama na aiki.
Sai ya zama aiki.
Shi ya fi komai ma wahala.
Wasu ma suna tunanin da gangan ma watakila kamfanin da suke abin da kuke kira service providers ɗin nan kamar MTN da wasu suna tunanin ma ai da gangan gwamnati sa take suke ɗauke service ɗin ya kasa ma motsi.
Eh. Dan kan sai ka yi iyayenka ka tura kuɗi.
Kuɗaɗe da yawa, Malama Hadiza, bayan rashin ita kanta ruwan kuɗin, wato garin kuɗin a hannun tsaba a hannun mutane, samun shi yana wahala. Kuɗaɗe da yawa sun ɓata garin turawa, wanda har yanzu al'umma da yawa sun yi asara.
Sun maƙale. Eh.
Ni kaina na yi wasu ayyuka, ina tunanin kuɗaɗe na ban manta ba za su kusa 40,000 da sun ɓata. Muka ce haka dai na haƙura, zai ce a gashi ce da na tura kuɗin nan, sai ce to ni ma ban gani ba, ce shi kuma ya tura sun fita.
Mm. Mm.
To da yawa irin haka an samu irin wannan. Shi yasa na ce tun daga kan gwamnatin har kamfanuka har kan mu talakawa an sha wahala.
Ba a ji Mm.
So zan iya cewa kwalliyar da ake tunani ba ta biya sabulu kamar yadda aka so a samu ba.
Mm.
Duk da na faɗi cewa eh gaskiya ne mun bibibi abubuwa, an samu sauƙin sayen ƙuri'a, gaskiya ne da kuɗi.
Na ɗaya. Na biyu kuma ya mana amfani
Na biyu an samu sauƙin wajen su kansu 'yan masu garkuwa da mutane a wannan lokaci na ɗan tsawon wani lokaci.
kwata lokacin sosai kan.
An samu wannan sauƙi gaya matuƙa. To zan iya cewa a nan an ɗan yi nasara, amma in kika ɗauki abin gabaki ɗaya hadafin, kusan zan iya cewa ba a cimma abin da ake buƙata a kan lokaci ba. Kuma 'yan ƙasa sun shiga cikin wahalar da ba a yi tunanin za a shiga ba, wanda ni na tabbata cewa ita kanta gwamnatin, duk da tana tunanin eh ta daƙile maganar siyan ƙuri'a kuma an samu sauƙi wajen yin garkuwa da mutane, amma dai ita kanta ta san cewa 'yan ƙasa sun shiga wani hali wanda kuma ba a same shi da sauƙi ba gaskiya, Malama Hadiza. Kuma kamar da kika faɗa, musamman masu ƙananan sana'o'i, musamman kuma masu sana'o'in da ake tunanin ba na buƙata ta musamman ba ne a lokacin, jari ya karye domin kasuwar sai an juya ne ake samu ya fito sauransu.
Sosai, eh, da dama. Mm.
Lokacin kina tunanin ki je farashin sun karya farashin kai ce za a yi a samu.
Wasu ma har karya farashin kayayyaki suka dinga yi su ɗan samu abin da za a ci.
Misali, kin je kin ce kina son kuɗi, ruwan kuɗi ₦20,000, sai a ce sai kin ba da ₦22,000. Wani ma sai a ce sai kin ba da, da za a baki 15,000 ne, bi ma'ana kin sai a 5,000 kenan.
Mm. Eh, kuma
Kin ga musiba ta shigo, har ruwa har riba an ci ga masu addini, sun shiga harkar da ba daidai ba ne a cikin addini.
sosai. Mm.
To kin ga duk matsi ne da rashin tsari mai kyau ya jawo aka haɗa a cikin wannan abu. To abu ne ɗaya babba gagarumi.
Mutanen karkara an je an mummusu wayo.
An musu wayo da yawa, sun yi asarar da sauransu. Kin ga zan iya cewa an sha wahala, kuma abu ne da ɗan Najeriya ba zai taɓa manta ba, zai ci gaba da tunanin shi wannan shekara a cikin shi kuma wannan abu ya faru. Insha Allah kuma fatan mu dai a ci gaba da, in baki manta ba har yanzu abin ya koyi burbushin shi. Za ki ga ana cewa kuɗaɗe musamman a bankuna sun yanke, ba wani abu ba ne.
Sun yanke.
Kuɗaɗen suna hannun al'umma wanda suka iya fito da su aka sababbin kuɗa da ɗan tsakanin hutun nan bukukuwan na Kirsimeti da aka yi kwana uku huɗu, na ga sababbin kuɗaɗen nan kari da suke yawo a hannun mutane. Wani sai ya ce mun ai yana da su ya kai na miliyan 1 tun da ya ɗauka ya ajiye sun kusa sun kusa wata 5, shi yasa ya ƙi fito da su.
Ya ɓoye. Ai an sha wuya ne da a lokacin mutane suka fara tsoron zama babu takardar kuɗi a hannu.
To sai yanzu ya ɗan fito da su yake wasu abubuwa da sauransu. So matsalar kenan.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu ɗan jarida, Wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana waiwaye ne game da batutuwan da suka faru a wannan shekara ta 2023. Har ila yau akwai tambayar da muka wallafa a shafinmu na Facebook da ke cewa wani batu ne ya faru ko wani lamari ne ya faru a shekarar nan ta 2023 da ba za ki ko ba za ka taɓa manta da shi ba. Muna maraba da saƙonninku a shafinmu na Facebook at Unity FM Radio slash TV Jos. Comrade, na'am, baya ga batun wato sauyin kuɗi, wani al'amari ne kuma mai girma ya faru a ita shekarar nan ta 2023?
To, ba za mu manta da cewa a cikinta ne kuma ba ta yi nisa sosai ba, a kwatan farko aka gabatar da babban zaɓe na ƙasa, wanda a cikin shi ne watan biyu, 28 ga watan biyu ban manta ba, aka yi zaɓen da ya samo mana sabon shugaban ƙasa da yanzu muke tare da shi, Alhaji Bola Ahmad Tinubu, da mataimakin shi Kashim Shettima. Muka samu kuma wasu daga cikin 'yan majalisunmu na dattawa suka iya komawa, wasu kuma daga cikin 'yan majalisunmu na wakilai suka iya komawa a cikin watan biyu. A cikin watan uku ne kuma har ila a wannan shekaran aka kuma zaɓen da ya samar mana da gwamnoni da kuma 'yan majalisunsu na dokoki na jihohi guda 28, wanda a ciki ne har yanzu wasu suna nan akai, wasu suna da shari'o'i ma da ake har yanzu akai. To shi ma babban gagarumi ne da ba za a taɓa manta da shi ba. Ba wai zaɓen ne kaɗai ba za a manta da shi ba, wasu abubuwa ne da suka zo da wani sabon salo na siyasa. Shi zai sa ɗan Najeriya da in ya zauna yake bibiyan abubuwan siyasa ba zai taɓa manta da shi ba. Na farko, in baki manta ba, duk da ba wai ba a taɓa yi ba ne, an yi, amma wannan nasara an yi nasara a baya kuma wanda ba a gama da shi ba shine shi kanshi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, jam'iyyarsa a lokacin da ta tashi sai ta kawo shi, sai suka ɗauke mulki, sai suka ce a mayar kudu, jam'iyyar shi ta APC, shi Bola Ahmad Tinubu. Duk da jama'a da yawa sun fito har daga arewacin Najeriya, 'ya'yan jam'iyyar sun ce su ma ba za a kara da su. A zaɓen fidda gwani, shi Bola Ahmad Tinubu Allah ya ba shi nasara, 'yan jam'iyya mafi rinjaye suka zaɓo shi, suka ce shi zai musu takarar jam'iyya. To tunda tsarin siyasar Najeriya mun ɗauka, an ɗauki addini da ɓangaranci da ƙabilanci mun ginza shi ya zama ginshiki, to wannan abu sai ta da ƙura. Abin da ya sa na ce kenan ba wai zaɓen ba ne kaɗai zai sa ɗan Najeriya ba zai manta cewa ai an yi zaɓe a wannan shekara ba. A'a, wani salo ne da zaɓen kuma ya zo da shi da ba duk da mun taɓa gani a baya shekara ta 1993, wanda Abiola, Allah ya ji kanshi, MKO Moshood Abiola ya tsaya takarar zaɓen neman shugabancin ƙasa. Kuma a turanci abin da kuka kira wato coincidence, wato wani abu ne da ya zo kaman haɗaka, shine shi kanshi Bola Ahmad Tinubu, ikon Allah, wannan karan sai ya fito daga wato kudu maso yammacin Najeriya. To a wannan lokaci shekarar 1993 shi ma shekara ce da ba za a manta ta ba, domin ita ma ta zo da wani irin yanayi na zaɓe. Amma hankalin 'yan Najeriya lokacin zan ce bai iya rarrabuwar da ya yi a yanzu akan maganar ƙabilanci, ɓangaranci da addini ba.
Addini.
Shi yasa ba a ɗauke shi a lokacin wani abu ba. To a lokacin shi marigayi Alhaji Moshood Abiola sai ɗan ƙabilar Yarabawa, sai ya fito daga ɓangarancin kudu maso yammacin Najeriya. Sai ya tashi ɗaukan wanda zai mishi mataimaki, sai ya ɗauko Alhaji Baba Gana Kingibe, shi yana nan har yanzu da ran shi, shi kuma daga ɗan ƙabilar Kanuri, daga wato arewa maso gabashin Najeriya. Dukkan su kin ga a nan abin da nake so nuna shine babu Hausa a ciki, babu Fulatani.
Ba Bayarabe ne da Kanuri.
Dukansu. Bayarabe ne da Kanuri, sai kuma dukansu musulmai. Duk da babu, kamar yadda na ce a lokacin rarrabuwar kan 'yan Najeriya a siyasance, ba a cusa wannan maganar kabilanci na addini da bangaranci ya yi zurfi. Hasbi da na yarda ma kabilanci bangarancin ya yi yawa, amma bai kai kamar inda aka sako bangarancin ya yi yawa, afuwan, amma ba a sa maganar kabilanci da addini ya yi zurfi kamar yanzu ba. Sai suka fito daga wannan waje, duk da an zo an rusa zaɓen, ba ayyana sun ci zaɓen ba, wanda ya haifar da kace na ci a ƙasa. To wannan karan sai ne sai salon ya sake zuwa kusan kamar wancan. Sai shi Tinubu ya ɗauko, ya sake komawa wannan waje, sai ya ɗauko mataimakin shi yanzu da ke kan kujera, Alhaji Kashim Shettima, wanda shi ma ɗan ƙabilar Kanuri ne kuma musulmi, kuma daga jiha ɗaya da aka ɗauko Baba Gana Kingibe a lokaci. To shi ne ce ɗan Najeriya da yake bibiyan abubuwan siyasa ya rayu tsawon lokaci ba zai manta da wannan ban an ɗauko maganar siyasar Najeriya 2023 a lokacin da aka yi. To wannan abu ya haifar da kace na ce a cikin ƙasa. Wasu daga cikin wasu ɓangaren wani addini, wasu daga ciki sun taso suna cewa ba za ta taɓu ba, ba zai yiwu ba. Su ma kuma suka ce dole ga inda za su rinjaye su tafi su jefa ƙuri'arsu. To amma dai abin da ba za a manta ba shine shi Bola Ahmad Tinubu sun yi nasara Za a iya cewa sun kawo wato siyasa, duk da cewa ana maganar cewa masana siyasa shi ya gina abin ne ganin yawan al'ummar da a arewa suka fi yawa a arewa, a tunanin shi al'ummar musulmi sun fi yawa, so aka bari ya ba su ɗan ɗa wanda zai mishi taimako a shugabanci musulmi, san ya ja ra'ayi a bashi ƙuri'a, kuma ya yi nasara a cikin wannan bigire. To wannan wani abu ne mai muhimmanci da ba za a manta da shi ba a turbar siyasar Najeriya. Duk da zan ce ba wai Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima ne suka samu gajiya ta wannan ɓangaranci cewa a mafi akasarin al'ummar musulmi sun raja'a sun ba da ƙuri'a ba. Shi kanshi ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, za ki da ni cewa mai kallo kuma zai da ni cewa mafi akasarin ƙuri'un da suka ba da ya ba suka ba shi kusan miliyan 5 ɗin nan ƙuri'u da ya samu, mafiya yawa al'ummar mabiya addinin Kirista sun fi ba da ƙuri'a, rinjayen ƙuri'a. So wannan abu ne ba za a manta ba, an yi wani irin zaɓe da ya raba kan Najeriya akan addini, Malama Hadiza.
Nan baya ga wannan ma batun wato an saba duk zaɓuɓɓukan da suka gabata zaka ga manyan jam'iyyu guda biyu ne, da jam'iyya mai ci da kuma babbar jam'iyyar a da. Amma wannan karan sai ya zama na an samu kuma ƙarin wasu jam'iyyu da suka fito da ƙarfi da aka yi zaɓen da su. Me za ka iya ɗan cewa game da wannan?
Eh, gaskiya ne. Misali in kika ɗauki ƙuri'un da aka ɗauka, shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in ban manta ba, ya samu ƙuri'a miliyan 7 da kusan dubu ɗari shida da wani abu. Mai bin shi shine tsohon mataimakin shugaban Najeriya, wato Atiku Abubakar, ya samu ƙuri'a miliyan 6 da wani abu a kai. Sai kuma shi Peter Obi, shi ma da ya samu haka kusan ƙuri'a miliyan 6 da wani abu. So kin ga ba a taɓa yin haka a Najeriya ba. Za ki gani kamar da kika sani, misali in kika ɗauki da aka dawo turbar dimokuraɗiyya da muke ciki yanzu 1999, shi Obasanjo da ya zo ya samu ƙuri'a mafi rinjaye, wanda ya biyo mishi shine Olu Falae, shi ma ya zo na biyu. Sannan sauran jam'iyyun ƙuri'un ba su taka kara sun karya da aka matso kusan haka ba. To zaɓe ne za ki ce haka aka zo 2023, daga shi sai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka kara ƙuri'un suka zo. Haka aka zo 2007, tsohon shugaban ƙasa marigayi Yar'adua ya samu ƙuri'u miliyan 20 da wani abu, shi Buhari ya samu ƙuri'a kusan miliyan 11. Haka aka zo
2011.
2011, shi Goodluck Ebele Jonathan, haka da Buhari, su biyu da aka dinga kan kan kan, sauran ma baki jin me suka iya samu da haka. To amma wannan karo sai siyasa ta zo da yake ta zo da wani irin salo kamar yadda na faɗa, musamman na addini.
Wato addini ya taka muhimmiyar rawa.
Addini ya taka muhimmiyar rawa a cikin wannan siyasa da aka yi, domin in kin bani ma ni bangaranci bai yi wani rawa mai girma ba kamar yadda addini ya yi rawa mai girma. Misali in kika ɗauki irin ƙuri'u da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu, ai a yankin shi ma na Yarbawa, sai ki gane cewa ba su ba ba su har jihar sama ya haɗi da sauransu, ba su ba shi.
A jihar sama.
In kika haɗa kuma ƙuri'u a jihohin nan shi daga baki ɗaya, sai ki ga ba su ba da kwatan rabin ƙuri'un da ya samo daga ɓangarancin arewa ba, wanda kuma idan ɓangaranci ne za ki gane cewa ai Atiku Abubakar da ya tsaya a jam'iyyar PDP shi ya fito daga arewacin Najeriya, amma ƙuri'un da Obasanjo ya samu miliyan kusan 5 da wani abu.
Shi ne fito daga Tinubu.
Duk daga arewa Tinubu ya samu, afwan, za ki samu ƙuri'a kusan miliyan 5 da wani abu daga arewacin Najeriya ta fito ga baki ɗaya jihohi 19 nan, wanda Atiku bai iya samo su ba. Kin fahimce ni? To sai na shi yasa bana cewa ɓangaranci ya bai buga rawa sosai ba kamar yadda addini ya taka rawa.
Ya taka.
Alal misali in kika ɗauki jihohi guda biyar da suke kudu maso gabashin Najeriya, inda shi Peter Obi ya fito, za ki gane cewa shi ya cinye wa'annan jihohin gabaki ɗaya. To kin ga a nan za mu iya cewa ɓangaranci suka amfani da shi, amma mafi akasari addini ne ya fi amfani a wannan waje, domin mun gane cewa in ba don wannan zaɓen ba na 2023 da Peter Obi ya fito, kuma ɗan kabilarsa suka ce sun fi so shi ya yi shugabanci, ba su taɓa yi ba. Za ki gane cewa tun da aka fara dimokuraɗiyya 1999 jam'iyyar PDP ke cinye wa'annan jihohi guda biyar gabaki ɗaya na kudu maso gabashi. Amma wannan karo sai abin ya canja, domin ɗansu ya fito, suna so ɗansu ya yi, kuma babban abin dogaro maganar addini.
Saboda addini ya shigo.
So wannan abu ne ma mai gagarumin rawa da aka taka da ya faru a shekara ta 2023.
Da ya faru zaɓen bana. Na'am, baya ga wannan shi kanshi zaɓe. Akwai wato wasu wato masu sharhi suna kallon ɓangaren wato mutane da dama da suke rasa akwatinsu. Ko kuma ka ga Ka kawo batun cewa wasu sanatoci sun koma yayin da kuma wasu sababbi sun shiga. Ana kallon wannan karo an sami wani yanayi na ban mamaki da zaka ga ɗan siyasa babba gogagge wanda ya yi fice ma a ƙasa, amma akwatin ƙofar gidan shi ma ya rasa. Sannan batun wasu na kallon ma fa an samu ma fa abin da ake kiran shi political apathy.
Eh, gaskiya ne.
Wato ƙin ma shiga
An ƙi in kika duba ƙuri'u, an ce hukumar zaɓe, in ban manta ba, kiyasi da ta ba mu mutum kusan 90,000 da wani abu da suke Miliyan 90 da wani abu da ko biyu ko da uku ne, in ban manta ba.
Miliyan. Saboda an samu ƙarin wajen miliyan 20.
yawa da suke Da suka yi rijistan kaɗa ƙuri'a kafin zaɓen 2023, a ƙarshen wato wannan rijista da ta yi da ya karkare watan tara na shekara ta 2022. Kin ga watanni kusan 5 da ya rage kafin zaɓen kenan. Za ki gane cewa in kin tattara ƙuri'un da aka jefa, ina jin ba su wuce miliyan 20 da wani abu kwata-kwatan da duk jam'iyyun nan 'yan takara 18 da suka tsaya zaɓe. Kuma wani abu da na manta da mai bibiyan shari'a zaɓe a Najeriya ba zai manta ba shine a karan farko jam'iyyu da muke da su wanda hukumar zaɓe ta aminta da su, doka ta yadda da su a Najeriya, guda 18, kowace jam'iyya sai da ta sa ɗan takarar neman shugaban ƙasa. Ba a taɓa yi a Najeriya ba, musamman a wannan dimokuraɗiyya da muka dawo 1999. Za ki samu cewa wasu jam'iyyun za su ce to mun haɗe, mun fita da ɗan takara guda ɗaya. Alal misali, 1999 sai aka haɗe da jam'iyyar APP da jam'iyyar AD a lokacin.
Na shugaban ƙasa iyaka a ƙananan.
Bayan sun fitar da 'yan takararsu, jam'iyyar APC ta fito, ANPP, APP lokacin ta ce ta tsayar da tsohon ministan wato kimiyya na Najeriya, wato Dr. Ogbonnaya Onu, shi jam'iyyar APP ta fitar a lokacin. Amma da aka zo suka ce za su yi aure kafin a yi zaɓen su fitar da ɗan takara ɗaya da su da jam'iyyar AD, sai aka karkare sun fito da shi Olu Falae, sai aka ɗauko marigayi shi Mamudu Waziri, sai aka ce shi ne mataimakin Olu Falae daga jam'iyyar APP kenan.
Shi daga wato jam'iyyar APP
So kin ga shi yasa nace a lokacin ma jam'iyyun guda biyar ne in ban manta ba. To amma kin ga yanda ba jam'iyyun duka ba ne kenan suka shigo suka shiga tare shiga.
suka samu ɗan takarar shugaban ƙasa.
To haka aka zo 2007 an samu ƙarin jam'iyyu, na manta yawansu, ba duka ba ne suka sa 'yan takara. Wasu ma suka ce sun goya wa bayan Buhari, kamar su PRP a lokacin, ba na manta su jam'iyyar, na manta sunanta, ta Tunde Britwell, suka haɗu a Abuja suka ce duk sun mara wa Buhari baya a shekara 2007 don ya kare da Obasanjo. Sannan wasu kuma suka ce sun mara Obasanjo baya domin ya ci zaɓe. Haka aka zo 2011, wasu jam'iyyun suka ce sun tafi wurin Goodluck, wasu suka ce sun mara wa Buhari. Haka aka zo 2014, to amma Da 15.
Da 15.
To amma dai kin ga a wannan karan jam'iyyu gaba ɗaya guda 18 sai duka ba wanda bai sa ɗan takara ba. To wannan wani babban tarihi ne da ba za a manta shi ba a doron siyasa a Najeriya. Kuma kamar da kika faɗa, manyan 'yan siyasa sun sha mamaki. To a nan ne nake gaya miki cewa rashin kuɗi a hannun nan ya yi tasiri.
Wato shi ya ba da wannan
Shi ya tasiri. An bar mutane sun zaɓi abin da suke so.
Musamman a wasu matakai.
Domin da kuɗi wani zai zo ya canja tunani, a bani kuɗi sai dangwala abin da ba shi yake so.
Musamman akwatin ƙofar gidanka kan zaka siye shi ko da kuɗi. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muke waiwaye game da batutuwan da suka faru a shekarar nan ta 2023. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya? Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje, hayakin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka focusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne Alaji, kar ka zauna ka yi ragwa. A'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa.
Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yau yana yin waiwaye ne game da batutuwa ko kuma manya-manyan batutuwa da suka faru a Najeriya a shekarar 2023. Kasancewar yau muna 29 ga watan Disamba shekarar, wanda nan da 'yan kwanaki 2 insha Allah in muna cikin rayayyu za mu shiga shekarar 2023. Kafin mu tafi hutun wato rabin lokaci, mun taɓo batutuwan da suka faru na shekarar, kama daga batun sauyin kuɗi da kuma zaɓe da aka yi a shekarar ta 2023 da batutuwa da dama da suka faru a cikin shekarar, inda Comrade ya yi mana sharhi na waiwaye kan wa'annan batutuwa. Comrade, barkanmu da cikin shirin namu.
Barka da ƙoƙari, Malama Hadiza.
To Comrade, an taɓo batutuwa da dama akan zaɓe wanda game da su ma za mu iya cinye lokacin. To bari mu duba wani batu kanshi shi kanshi ma kan zaɓen. Bayan gudanar da zaɓe, batutuwa da dama na shari'a sun kunno kai a Najeriya, wanda masana na ganin cewa ma fa shi kanshi wannan ƙalubale ne da ba a taɓa fuskantar shi ba kamar yadda ya faru a bana.
Gaskiya ne.
Batun zaɓe, ai ƙararrakin zaɓe da shari'o'i da suka faru.
Suna nan ma wasu ai ba a gama ba, musamman na gwamnoni, na majalisu duka ya zama dole duk an gama su, domin da yake dokar Najeriya ta ƙayyade kowane tsari na yadda za a tafiyar da shi wajen shari'o'in nan.
Na'am. Eh.
Gaskiya ne, babban abin da ya fi ɗaukan hankalin 'yan Najeriya shine musamman ita kanta ƙarar zaɓe na shugaban ƙasa. Kamar da na ce, jam'iyyu 18 duka sun shiga zaɓe. A cikin 18 an ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a wani lokaci, wanda a cikin ikon Allah shine Alhaji Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima. Su Allah ya ba wannan nasara kuma aka ayyana sun ci zaɓe da gagarumin rinjaye. To duk kamar yadda dokar ƙasa ta ce a tsara hukumar zaɓe ita take da haƙƙi ta tsara zaɓuɓɓuka, sai dokar ƙasa kundin tsarin mulkin Najeriya kuma sai ya sake cewa da zarar an gama zaɓe to kuma ɓangaren shari'a, wannan bigire na uku da muke da shi na shugabanci a ƙasa, wato turke ɗaya shine wato ɓangaren shari'a, su kuma sai aka ce sai su kafa wato kotuna na musamman da za su saurari ƙararrakin zaɓe. To kuma ba a yi ƙasa da gwiwa ba, an kafa su dama. To sai aka sa kamar na shi shugaban ƙasa a gurguje, wato turmi biyu ne ko in ce mataki biyu ne kaɗai an ƙarƙare. Na farko, matakin farko shine kamar kwamiti da suke sauraron ƙorafin zaɓen, me ya faru, me ya faru ga wanda bai yi nasara ba. Sai dokar ƙasa ta ce yayin da aka ce Malama Hadiza an ce ta faɗa a zaɓe, to kar ta ɗauki makami ta faɗa, kar ta zuga magoya baya a faɗa, akwai tsari. Ɗauko hujjojinki na maguɗi da kike kallo an yi, sai ki garzaya wannan wato kotu ta musamman ta sauraron ƙorafin zaɓe a matakin shugaban ƙasa. Sai aka fara daga mataki na kotun ɗaukaka ƙara da muke da shi a Najeriya. To sun zauna, gaskiya ne, a cikin jam'iyyu 18 kin ga ɗaya dai an aina ita ta nasara, sauran 17, a 17 ba duka ba ne, guda biyu sai suka ce su fa ba su yadda ba, uku kai suka ce su ba su gamsu cewa zaɓen nan an yi shi bisa inganci har ya ba da shugaban ƙasa Tinubu cewa shi ya nasara ba. Musamman shi Atiku Abubakar sai ya tattara hujjojinsa sai ya garzaya gaban kotu, sai ce bai gamsu ba, an mishi maguɗin zaɓe, ai ko kuma zaɓe ta ce za ta tura sakamakon zaɓe daga kan kowane akwati kuma ba ta yi wannan ba. Sannan ya ce takardun karatun Da shi mai girma shugaban ƙasa ya ba hukumar zaɓe na boge ne, kuma ya saba tsarin dokar Najeriya, ya saba tsarin dokar Najeriya, saboda bai kamata ma a ce ya shiga zaɓe ba, balle har a ce a ci zaɓe. Shi ma Peter Obi shi kuma da ya tafi bai yi maganan makarantun takardu ba, sai ya maganan cewa an mushi magudin zaɓe, akwatuna da yawa da aka ce a Tinubu ne ya ci, ba gaskiya ba ne, shi ne ya ci zaɓen a gurin, aka juya mushi ƙuri'u, ya kai hujjojinsa. Ita kuma jam'iyyar NPN ita ba Tinubu kai tsaye ta kai ƙara ba, ta kai ƙaran mataimakin shugaban ƙasa Tinubu ne, shi Kashim Shettima, cewa ya saba ka'idar shirya zaɓe a Najeriya a tunaninsu, domin kafin a ɗauko shi a ce ya zo ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa, sai suka ce ai jam'iyyarsa ta APC, dama sanata ne, jam'iyyarsa ta APC ta sake bashi izinin takara, kuma ya ɗauki tikiti, kuma ya za a zo a ce an canja an bashi. To da suka je dai ita kotun sauraron ƙorafi na shugaban ƙasa sai ta ce a da ta duba sai ta ce Atiku Abubakar fa bai gabatar da hujjoji gamsassu da zai sa cewa ƙorafinsa ya samu shiga har a rusa zaɓe ko a bashi ko a sake ba. Dama ya je ne da abu biyu, ko a bashi cewa shi ya ci zaɓe bisa hujjojin shi, ko kuma a ce an rusa zaɓen a sake zaɓe a Najeriya. Sai suka fatali da ƙararsa, suka ce bashi da gamsassun hujjoji da zai sa a yi wannan. Na biyu suka duba Peter Obi sai suka ce ai bai kawo hujjoji cewa ai an mishi magudi ba, har suna maganar cewa to ka tara akwatuna da yawa da ka kawo kusan akwati 100,000, na manta yawan akwatuna, to kuma baka kawo hujjoji kowane guri akwati cewa ga shaida cewa ai an yi wannan magudin ba, ka zo ka zo kotu abubuwa kawai a gabanta ta duba, ita kuma kotu ba ta haka. Sannan suka yi wata ƙarshe shi kuma NP watan APM da suka kawo ƙara akan shi Shettima, sai alƙalai suka ce ai ɗan jam'iyyar APC ne kaɗai yake da hurumi ya zo ya ce ai bai gamsu da yadda aka ɗauko Shettima aka sa shi ba. Misali, kafin a kawo Shettima, mai girma shugaban ƙasa na yanzu Tinubu a lokacin yana takara, ai ya ɗauko wani daga jihar Katsina,
Somebody Masari.
Wane ne Masari, ya ɗauko shi ya ce shi ne ya sa shi ya kai hukumar zaɓe domin gudun kada lokacin da hukumar zaɓe ta bayar ya fita kuma akwai dama na canji. To alal misali a kotu kin ga da a ce shi Masari ya je ya ce bai yadda ba, ai asali ni ne ban san kuma ba da yadda na ba kuma aka canja, sai kotu ta ce to dan jam'iyya ne kaɗai yake da hurumi yayi wannan, sai aka kora. To sun ɗaukaka ƙara suka tafi kotun koli dukansu, kuma abin da aka yi a kotun kotu shi ya sake wanzuwa a kotun koli, wato Supreme Court, kotun ƙarshe kenan a matakin shugaban ƙasa. Aka kori ƙararsu aka ce ba su iya kawo hujja ba. Misali shi Tinubu ya amin Atiku ya ta turawa gaba har ya je bayan an yanke wancan hukunci ma da bai iya kawo shaidu na maganan takardun makaranta ba a kotun ƙasa, sai ya je ya ce ya samo daga Amerika inda Tinubu ya karatu, kuma ya zo ya kawo kotu, kuma inda a dokar ƙasa inda ba gaba a canja ba, ba dama wannan shaida ko tana da kyau ta yi amfani ta samu shiga. Aka watsar da ita da sauran ƙorafi, aka ce kotun ƙasa ta yi daidai, haka akan na Obi, haka akan na NPR. To an dawo kan na gwamnoni. Na gwamnoni an samu wasu abubuwa da za mu iya cewa sun zo kamar ba zata, duk da ba a wannan shekarar ne kaɗai aka yi ba. A zaɓen baya ma mun ga inda aka yi kamar jihar Imo, ai an zaɓi gwamna har an sa shi ya shiga kujera, shi Idoha, tsohon kakakin majalisar, mataimakin kakakin majalisar dokoki ta tarayya, ya ci zaɓe a jihar Imo, aka sa Hope Uzodinma ya tafi kotu, kotu ta bincika ya kawo hujjojinsa, aka ce eh an yi magudin zaɓe, saka aka sauke wannan. So don an yi a wannan ba sabon abu ba ne, sai dai yanda yanayin abin da ya zo da shi shine abin mamaki. Akwai gwamnoni guda uku ko zan ce guda huɗu da kotunan sauraron zaɓe, abin da muke kira tribunal. Su gwamnoni ba kamar na shugaban ƙasa ba, kisan turba uku ne ƙararsu. Akwai kotun sauraron zaɓe ta musamman wanda ake kira tribunal. To wanda ya tsaya takarar gwamna zai kai ƙara gurin, in aka ce bai ci zaɓe ba kenan. Sannan in bai samu abin da yake so ba, kuma ko shi ya samu abin da yake so, to wanda ke kan kujera aka ce an sauke misali, iya da dama ya sauke ɗaukaka ƙara. In bai samu abin da yake so ba, yana sake ɗaukaka ƙara a kotun koli, mataki uku kenan. To misali akwai gwamnan jihar Nasarawa, wannan kotu ta sauraron ƙaran zaɓe ta ce zaɓen shi ba ingantacce ba ne, ta sauke shi ta ba ɗan jam'iyyar PDP. Akwai ɗan takarar, akwai gwamnan jihar
Zamfara.
Gwamnan jihar Zamfara, shi wannan kotu ta ce mar zaɓen shi halittacce ne
a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
A kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Ina so in kawo inda kotu ta ce wasi ba a soke kotu.
Jihar Kano.
Akwai kotun jihar Kano misali, ta ce ita ma zaɓen gwamnan jihar Kano bai halatta ba, ta soke shi, ta ba ɗan jam'iyyar APC kenan, gafarci ne. Sannan waɗannan matakai kenan. To amma dukansu sun tafi kotun ɗaukaka ƙara. A kotun ɗaukaka ƙara sai gwamnatin ɗaukaka ƙara sai ta ce eh, kotun ƙasa da ta yi hukunci a jihar Kano ta yi daidai, su haka Abba dole ya sauka a kujera. Wanda ya tafi ɗaukaka ƙara, muna tunanin satin za mu shiga bayan hutun saboda shekara za a yanke hukunci. Sannan gwamnan jihar Nasarawa, gafarce ni.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin tattauna tamu a cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda muke waiwaye game da batutuwan da suka faru a shekarar nan daga farkon shekarar a zuwa yanzu, kasancewar shekarar mata zo ƙarshe. To kamar yadda na faɗa, akwai tambayar da muka wallafa a shafinmu na Facebook da ke cewa menene batun da ya faru da kai ko ya faru da ke a shekarar nan ta 2023 wanda ba za ki taɓa mantawa ko kuma ba za ka taɓa manta ba, inda muke maraba da saƙonninku a shafin namu. Yanzu kuma a daidai wannan gaba za mu leƙa shafin namu domin ganin saƙonninku domin karantowa game da batutuwan da suka faru. Kasancewar mun ji tattaunawa daga shi wato bakon namu Comrade Tanko Shitu, inda ya yi mana sharhi game da batutuwan da suka faru a shekarar nan, kama daga wato cire tallafin man fetur, abubuwa da dama, duk da ba mu tattauna batun cire tallafin man fetur ba, amma sauyin kuɗi, zaɓe da ma batutuwa da suka faru da dama. To akwai sako daga Hasina Dawud ta cewa assalamu alaikum Unity FM, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya saka da alkhairi. Lamarin da ba zan manta da shi ba ya faru a shekarar nan shine a mutuwan yan uwa musulmai da ya faru a jihar Kaduna, Allah ya ji kansu da rahama, amin summa amin. To akwai sako daga Ahmed Junior Adams ya ce salam, sunana Ahmad, abin da ya faru a wannan shekarar da ba zan manta ba shine lamarin canjin kuɗi da aka yi, na barko lafiya. Barhamu Sise ya ce matsalar kashe 'yan maulidi da aka yi a Tudun Biri da kuma kisan kiyashi da Isra'ila da ke wa musulmi a Falasɗina shine ba zan manta ba. Suleiman Yakubu ya ce masha Allah. Gambo Unguwar Jama'a ya ce kai tsaye daga nan Unguwar Jama'a Gundumawa Geza jihar Kano, ba zan manta da cire tallafin wato man fetur ba. Suleiman Abubakar shi ma ya ce suna Suleiman, abin da ba zan manta da shi ba shine cire tallafin man fetur. Alhaji Kabir Highlanders ya ce tab, ai abubuwan da ba zan manta da su ba suna da yawa, Allah dai ya kyauta. Daga ƙarshe muna fatan shekarar 2024 da za mu shiga ta zama alkhairi a gare mu. To godiya ta musamman da saƙonninku, kuma za ku ci gaba da bibiyar shafin namu domin bayyana mana wato ra'ayoyinku musamman game da batutuwa da ba za ku taɓa mantawa da shi ba. To comrade, ka ji batutuwa da dama. Na'am, game da shari'a wato da kake kan batu na gwamnoni, kana zayyano kamar jihar Kano ka
Kamar jihar Kano, kotun sauraron ƙara ta musamman sai suka ce sun gamsu da hujjoji da jam'iyyar APC ta shigar, kuma suka ce sun sauke gwamna kamar yadda doka ta tsara. Ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, ita ma ta tabbatar da wannan hukunci na ƙasa. To kamar yadda doka ta faɗa, yanzu ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara ta ƙoli ga baki ɗaya, abin da kuke kira Supreme Court a Hausance, ana kan ce ita ce kotun Allah ya isa. Fatan mu shine nan da sati kwana 10 masu zuwa kotun nan za ta zauna, za ta fito da hukuncinta, ko ta ce ta wancan kotuna biyu sun yi daidai ko ta ba da akasin haka. To shi gwamnan jihar Nasarawa shi kuma kotun ƙasa sai ta ce zaɓen shi bai halatta ba kamar yadda aka yi na wani Kano. Amma kotun ɗaukaka ƙara da ta zo sai ta ce an yi kuskure, kotun ƙasa ba ta yi daidai ba, ba ta yi amfani da shaidu da suke gabanta na gaskiya ba, saboda haka zaɓen shi ya halatta. To shi ma ɗan jam'iyyar PDP a wannan gurin kuma ya ɗaukaka ƙara. Akwai wasu jihohi da yawa, misali jihar Zamfara, ita kanta jihar Zamfara a kotun ƙasa sai ta ce zaɓen shi Dauda Lawan ya halatta, ta kori ƙarar ƙaramin ministan tsaro na ɗan jam'iyyar APC cewa bai daidai ba. Amma da aka tafi kotun ɗaukaka ƙara sai kotun ta ce eh, zaɓen bai halatta ba, amma shi ba sauke shi ta ce an ba ɗan jam'iyyar APC ba, sai ta ce a koma wasu ƙananan hukumomi a sake zaɓe a cikin ƙananan hukumomi guda uku. Sakamakon da zai fito aka tattara shine zai ba da asalin wane ne ya samu ƙuri'a mafi rinjaye. To shi ma ya ɗaukaka ƙara, muna jira mu ji mai kotun ɗaukaka ƙara, kotun koli za ta fitar da hukumar zaɓe ta fitar da jadawali, kuma na ga ta sa har da wannan guri a zaɓe da take so ta yi. Sannan na biyu,
Jihar mu ta Plateau.
Jihar mu ta Plateau, kotun ƙasa sai ta ce ɗan jam'iyyar APC da kai ƙara, wato Nentawe, bai da gaskiya da shi jam'iyyarsa, su haka suka watsi da hujjojinsu. Amma da aka je kotun ɗaukaka ƙara sai ta ce ba gaskiya ba ne, wannan kotu ta yi kuskure, ba ta amfani da asali bisa doron doka da shaidun da suke gabanta ba ta kai hukuncin da ta kai. So haka APC da ɗan takaranta suna da gaskiya, kuma ta sauke wannan gwamna shi Mutfwang. Kamar kuma inda muka faɗa a doka, ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, kuma ta sa 9 ga watan 1 da za mu shiga in Allah da za ta saurari ƙarar kafin ta yanke hukunci. To akwai wasu gwamnonin da har ila yau kika ɗauki jihar Adamawa, shi ma kotun ƙasa da kotun tsakiya duka sun tabbatar da hukuncin shi, kamar jihar Bauchi kotun ƙasa da kotun tsakiya, haka da sauran dai jihohi da kamar jihar Lagos, shi an gama ma har kotun koli ta yanke hukunci ta tabbatar mashi da zaɓen shi ba shi da matsala.
Ta bar Ya inganta.
To wayannan abubuwa ne su ma da duk sun faru mun gani zaɓuɓɓuka. Amma wani abu da mutane ba su ganewa ko ba su sani ba shine akwai jiha ɗaya da a Najeriya tun 2019 za ki ga an yi zaɓen nan sai su karkare ba su da ƙarar zaɓe ko ɗaya, wanda suka faɗa zaɓe sai su ce sun rungumi ƙaddara sun bar wa Allah kuma za su sake gina siyasar gaba. Ita ce jihar Jigawa. 2019 daga zaɓen ɗin ƙanin masu majalisar dokoki ta jiha zuwa kan gwamna zuwa 'yan majalisar da tarayya da sanatoci da gaba ɗaya sai suka ƙi zuwa kotu. A lokacin jam'iyyar APC sai aka ce ta yi nasara, sai ba ɗan jam'iyyar PDP ko ɗaya ya tafi ƙara. To haka wannan karan duk da akwai 'yan jam'iyyar NNPP ɗaya ko biyu da suka samu nasara a cikin jihar Jigawa, amma 'yan jam'iyyar PDP da kuma sauran 'yan APC da suka faɗi su ma da kuma 'yan PDP da sauransu duka ba ko ƙara ko ɗaya da jihar Jigawa aka samu aka daga cikin wannan jam'iyyu.
Ta shigar. Gaskiya wannan sun zama wato wani abu na musamman.
To duk wannan tarihi ne da masu bibiyan siyasa ba za su iya manta da shi ba, kuma zai shiga cikin kundin tarihi a cikin wannan shekaru.
Comrade, kafin lokacin mu ya ƙare, mu je ga batun cire tallafin man fetur. Wanda na san 'yan ƙasa da dama wannan batu yana daga cikin batutuwan da aka fuskance shi a kai.
Gaskiya ne, kuma abu ne da ya zo gwatsam, duk da gwamnatin baya ta Muhammadu shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ci gaba da ga 'yan Najeriya tana cirewa, kuma in ba mu manta ba ta ce ma ta cire tallafi wanda in kasafin kuɗi ya ƙare a wannan lokacin ta tallafi ya tafi kenan na wata shidan farkon shi aka zuwa watan shida babu tallafi.
Na wata shidan farkon shekarar dama aka sa zuwa watan shida akan watan bakwai ba tallafi.
To gwatsam a watan biyar, ƙarshen watan biyar da shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya karɓi mulki, a shaɗara ta uku a cikin jawabinsa na 'yan ƙasa bayan an rantsar da shi zai kama aiki, sai ya ce wa 'yan Najeriya to fa maganar tallafi fa ya tafi. To amma bai ma yadda ya koma kan kujera ya shiga cikin gidan gwamnati ya zauna ba, a farfajiyar taro ya fa gaya wa 'yan Najeriya. Kuma wannan cire tallafi iya ɗaya daga cikin gagarumin abu da Malama Hadiza zan iya cewa wani ɗan Najeriya ma zai iya mantawa da canjin kuɗi, amma ba zai iya mantawa da wannan ba, domin ya kawo wato wani matsi da ɗan Najeriya bai taɓa gani a cikin rayuwarsa ba.
Kuma daman ba a gama farfaɗowa daga wancan batun ba.
Ba a gama farfaɗowa da wancan ba, sai ga wannan wanda shine har yanzu yake daɗa suka a cikin tsoka da ƙashi ma ta ɗan Najeriya, domin raɗaɗin yana nan daɗa zafi yake yi. Za ki yarda da ni cewa zafin da raɗaɗin yana daɗa ƙaruwa saboda har yanzu farashin rayuwa a cikin Najeriya daɗa hauhawa yake a kullum a kowane lokaci, kuma sanadin wannan tallafi da aka cire, Malama Hadiza.
Na'am.
Domin duk harkokinmu sun ta'allaka dole sai ka harka ce ta sufuri, sai kin ɗauki kaza, kin yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an motsa, harka ce ta sufuri, sannan abu zai iya yiwuwa. To man nan ya zo ya hau, Malama Hadiza.
Na'am.
Ana yana naira, in ban manta ba, naira 190
A bashi ma a 220 ɗin da wani lokaci in yayi tsada za ka ji ana siya.
misali, akan ɗauka ya tafi gaba ɗaya naira 650 in ban manta da 25 in ban manta ba.
Ya koma 530 zuwa da 35 daga baya aka ƙara
Biyar da talatin ya hauro haka shida shida, yanzu yana nan a 630 da wani abu, wani gurin da 50 ma, wani gurin ma za su ce maki har da 70 yana kaiwa.
630, wasu gurin da 35.
To kin ga kullum in rayuwar daɗa hawa take.
Na.
To abu ne da babu shi, bai zo 'yan ƙasa da sauƙi ba. Duk da gaskiya ne, mu da muke bibiyan abubuwa, akwai almundahana mai nauyi da a baya da an iya yi gwamnatocin baya tun lokacin ƙasar tana da tagomashi, farashin dala bai yi hauhawan da ya yi yanzu ba, da za mu ga amfanin cire abin. To amma sai ba a yi ba, sai da aka zo wannan gaba Tattalin arzikin ya kife tun daga cutar annobar corona. Tattalin arzikin ba na Najeriya kaɗai ba ma na duniya ya kife. To amma mu dai namu muka sani.
Kuma tsadar kayayyakin abinci ma a duniya gabaki ɗaya.
Ya hau. To amma dai namu muka sani tun daga cutar corona shekara ta 1999 aka shigo haka har yanzu, kuma sai ga wannan abu, sai kullum abin hawa yake.
To namu kuma sai
To wannan shekara ce musamman da ɗan Najeriya ba zai taɓa manta da ita ba, duk da ba wai abin ya fita ba ne, ba mu ga kuma alaman fitar shi ba, amma dai muna fatan ya fita.
Eh, saboda wani ma bai tashi jin haushi ba sai da ƙarshen shekara ya zo zai tafi garinsa, wato bukukuwa na ƙarshen shekara, ya je kasa shiga mota.
Ƙwarai. Gaskiya.
Kafin mu taɓa wato batun tsaro a gurguje, akwai batu da aka dinga cewa gwamnati ta ce ta rage kuɗin sufuri na tafiye-tafiye, wanda in ka duba shafukan sada zumunta zaka ga abubuwa da dama na rikici ma da yake shiga tsakanin masu mota da fasinjoji, saboda halin da ake ciki fasinja yana murna gwamnati ta mai wani abu ta tafi. Ya kake kallon ko kuma ya ka kalli wannan batu?
Wato ni nakan da shugaban ƙasa ya yi wannan jawabi, tunanina kafin in shiga cikin labarin in ga jawabin, tunanina da ya zo shine iya wato motocin sufuri na gwamnati ko jihohi ko na tarayya in ma akwai su.
Na gwamnati.
Sai tunanina ya tafi kan wannan, domin na ɗan ƙasa ba kai kake siya mar mota ba, ba ka rage mar farashin man ba, balle mu ce eh ka faɗa kuma ya saurare ka. Kin gane? To amma da na fara ganin abin sai kuma na zo na wani nazari na ce a to me Kaduna.
A jihar Borno gani ma aka dinga kamar abubuwan ya zo ƙarshe.
Amma abin ya kwanta. To amma wata ɗaya biyu da suka wuce sai abin ya sake faso kai. Wannan abu ne da 'yan Najeriya ba za mu manta da shi ba. Kamar yadda na sha faɗa ne, ni ba na gamsuwa cewa wai mu ɗauki abin mu ɗora gwamnati ita kaɗai, har da halayen mu kanmu daga cikin wasu 'yan ƙasa da babu kishin ƙasa, don da mu da su ake haɗa kai a cutar da sauran 'yan uwanmu. So idan da 'yan ƙasa ba su ba da haɗin kai a cutar da 'yan uwa tare da wannan ba, da zai aikin zai zo gwamnatin da sauƙi, su kansu jami'an tsaron abin zai zo musu da don su kansu rayukansu ake kashewa da sauransu. Babbar musifa ita ce in kika zo kamar da ke magana nan cikin jiha ta jihar Plateau, Malama Hadiza, ba mu manta ba daga watan 6 zan ce zuwa watan 7 abin da ya faru a jihar Borno a ƙaramar hukumar Mangu, ya zo ya hauro Barikin Ladin, ya zo shi kanshi yanzu ga ita kanta wannan Bokkos ɗin, musamman a wannan satin da muke magana, satin da har yau ɗin nan, har yau ɗin nan ana magana ana zargin an kai hari ko ana zargin an rubuta cewa wasu suka yi hari.
Na'am. Zuwa Ƙaramar Mangu, na'am. Har yau ma. A yau ma an kai hari.
Duk da na tauna da wasu a gurin suka ce ba harin da aka kai, amma dai suna zaman ɗarɗar, suna fita suna farfarga suna ta fita, wanda suka ɗan shiga ma cikin garin Bokkos ɗin da cikin garin Mangun, waɗansu suna cewa ma suna gudu hankalinsu bai kwanta ba.
Eh, akwai fargaba.
Wannan musifa ce da shekarar ta za ta zo mana da ita da ƙarshe, wanda ba abu ne mai kyau ba. So ba za mu manta da shi ba, ko da iyalinmu ba su zama da sun taɓa a kai tsaye ba, to ran da ya zuba ran ɗan Plateau ne, ba ɗan Najeriya ne, wanda haka kawai bai kamata an ce an zubar da ran shi ba, bai kamata a ce an lalata mar dukiya ba, an ji mar ciwo da sauransu.
Ran ɗan Najeriya ne.
To abin baƙin ciki ne da musamman ba za mu manta da shi ba, Malama Hadiza, muna ƙara son kuma shekarar da shi.
Na'am. Na'am, Comrade, kuma a baya jihar Plateau ta fuskanci matsaloli na rikice-rikice musamman na Plateau ta Arewa da kuma Plateau ta Kudu, wanda da ƙoƙari na jami'an wato tsaro da ma al'umma, sarakunan gargajiya da gwamnati ma kanta tun daga matakin tarayya an zo an shiga cikin lamarin kuma an kawo sauƙi, har muke jin sunan mu taken mu na cewa garin zaman lafiya da wato yawon buɗe ido ya fara dawowa.
Yawon shaƙatawa.
Amma a baya-bayan nan sai batutuwan kamar yadda ka faɗa suka fara dawowa, amma sai suka zo da salo. A da mun san kawai za a zo ne faɗa ne ma wataƙila kokuwa da sauransu, daga nan ya dawo faɗan rikicin addini, a ta wayannan su kashe wayannan, wayannan su ƙona nan. Amma wannan karo rikicin sai ya zo da wani salo ko kuma ya canja salo, inda ya dawo salo ne na kai hari. Wanda da ba a san rikici na jihar Plateau da wannan batu ba. Me ya sauya ko kuma me ya janyo wannan sauyi a cikin rikicin?
Alal misali in kika ɗauki kamar ƙaramar hukumar Mangu, watan 6, ƙarshen watan 5, watan 6, watan 7 abin ya yi tsamari, mutane sama da mutum 200 da wani abu, baki manta ba, haka suka rasa rayukansu, wanda wasu har yanzu ba su iya komawa ma ƙauyukansu ba da sauransu haka.
Gurarensu ba, na'am.
Sai aka ana tunanin ya samo nasaba ne da wai faɗa na makiyaya wai da manoma. Malama Hadiza, za a ce a ai an je an saci shanu ne, su kuma wanda aka saci shanunsu Wataƙila an kashe musu ma 'yan uwa da suke kiwon shanun, wataƙila sai ana zargin ai su ba su gamsu ba, su ma sun ɗauki fansa.
Amma ba wai an gani ba ne kawai ana zargi.
Ba wai an gani ba ne. A to misali ai za ki ga cewa wani lokaci sai su kansu makiyayan sai su fito su ce a'a, an ƙona musu riga, an ƙona musu, an kashe musu 'yan uwa, an ƙona dukiyoyinsu, an kaɗa musu shanu. Kin fahimce ni? Su kuma wa'ancan manoma da ake tunanin su ne manoma ake zargin a'a, ai makiyaya ne suka kai musu hari. Su ma sai su fito su ringa ihun cewa an kashe musu mutane, an ƙona musu gidaje. So kin ga shi yasa abin sai yake da ɗaure kai da sauransu. Alal misali, wannan ya faru a Bokkos kwana 2 kafin ma 'yan uwan Kiristoci za su gabatar da ibada ta Kirsimeti, tunawa da haihuwar Annabi Isa alaihi salam da ma jajiberan.
A jajibere kwana 2 kafin da ma jajiberin.
Misali, washe garin wannan biki na Kirsimeti mun zanta da shugaban Kiristoci na jihar Plateau, sai yake cewa shi ba zai dama a ce shi ba zai kama sunan cewa ma a'a ko makiyaya ba ne suka yi wannan abun, domin yanayin, ya ce yanayin da ake kisan shi baya tunanin za su iya zuwa su shirya wannan abun, domin su ma ai ana magana an taɓa shanunsu, an taɓa gidajen su. So musifa ce, mutane da ba su zo a zauna lafiya, ko ma daga wani ɓangaren addini suke, ko ma daga wani ɓangaren ƙabila suke, suna nan kishin rashin tsoron Allah da kishin ƙasa yakan sa irin waɗannan fitintunu sun zo su ƙi ci. Kuma na yadda masana tsaro da kuma ayyuka na kawo kiwon zaman lafiya, ayyuka na kawo kiwon zaman lafiya za su gaya maki cewa akwai wani abu da ake kira wai crisis merchant, wato wasu mutane ne suna nan a zaune, su fa in ba sun shirya fitina irin wannan ba to hanyar samun kuɗin su ba ta nan. To za su shirya wasu, nakan yi tambaya wasu daga cikin masana sai su ce a wani za ki ga dole ana buƙatar makamai ne ai. To wani yana da irin wannan makaman, to in ya zo zai ziga a abin ya za a yi, sai ce a muna da makamai za a siyar muku. To sai suka ce da haka ne, shi kuma ya samun shi kenan. Wani kuma zai ga a'a, ai in aka wannan fitinan ne zai ce to ai mutanen shi aka taɓa, zai ɗauki wasu marasa lafiya, hotunan an lalata kaza, zai nemi kuma tunda daga waje ko turawa ko a gida akwai masu ba da gudunmawa a taimaka mutane. To in ya ɗauki wannan ya je an yi da shi za a bayar. Suka ce to irin abin da zai kira da cewa masu son fitina, haɗa fitina domin su samu kuɗi kenan, irin misalin da ake ba mu. To amma dai ba abu ne mai kyau ba, ban ga ribar da ɗan adam zai samu.
Saboda idan ka duba mutanen wato mazauna yankin gurin, kowane ɓangare, ɓangaren makiyayan da manoma ko ɓangaren musulmi da kiristoci, kowa abin yana shafarsa, kuma kowa in dai mutum mai hankali ne in ba yana da wata manufa ba, kowa burin shi a zauna lafiya domin ya gudanar da al'amuransa na yau da
Gaskiya ne mana. Misali manomi, Malama Hadiza, yana buƙata dolen shi ko ya ƙi ko ya so yana buƙatar makiyayi, musamman a ƙauyuka irin waɗannan. Filin Allah ne, sai hasibi iya inda ba shi makiyayi ya kewaye, ya mai da shi bukkarsa, in ya kai kiwonsa ya dawo zai zo ya ɗaure ya kwanta ya huta zuwa washe gari, ko kuma can shi manomi ya kewaye ƙauyen shi ne, in ya fito daga gona wajen kiwo, to kin ga shi makiyayi na zai kai dabbobin nan, yana buƙatar su zubar da dattin da ke cikinsu ya zama taki mai albarka da za a taimaka wa noma. Shi ma manomi yana buƙatar, makiyayi yana buƙatar manomi ya gama wataƙila ya girbe abubuwa ya bushe, ya ba shi karamemi da harawa da waye, ko ma sayan nema, kin ga ya samu ya ciyar.
Musamman harawa da sau
So dole kowa yana buƙata, kuma ba wani wanda zai ce yana addini kaza zai iya koran wani mara addini a guri, ba zai yiwu ba da duniya ta ci gaba.
ya amfana. Ba zai yiwu ba.
Dole mu tare juna mu haƙuri.
To,
Duniya shekarar da ta zo mana a ƙarshe musamman a jihar mu ta Plateau babu daɗi. Muna fatan Allah ya kiyaye mana gaba, kada wannan ya sake faruwa.
amin, amin,
Wanda suka mutu muna musu addu'ar Allah ya sauƙaƙa zukatan 'yan uwansu, wanda suke da raunuka kuma Ubangiji Allah ya ba su waraka.
amin. Amin. To godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin namu a yau. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muka yi waiwaye game da batutuwan da suka faru a shekarar nan ta 2023. Kuma kamar yadda na faɗa a farkon shirin namu na yau, yau shirin namu shine na ƙarshe a shekarar nan ta 2023, sai dai mu sake haɗuwa tare da ku a shekarar 2024 a cikin shirin namu na Mahangar Unity. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar tamu, musamman injiniyoyin da su sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari, da fatan za mu shiga shekarar 2024 da kafar dama, batutuwa na tashin hankali kuma Allah ya sa ƙarshen su kenan a wannan shekara. Bisalam.
Unity.